To su waɗannan da malam zai mana magana a kansu, waɗanda suka bayyana a ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai, ƙarshe-ƙarshen lokacin su Abdullahi ɗan Umar, su Abdullahi ɗan Abbas, da wasu daga cikin sahabbai su Wasilat ibn al-Asqa, sun fara bayyana ne a Basra. Akwai wani banasare ana ce da shi Sausan, banasare ne ya yi da'awar shiga musulunci, ce ya shiga ya zama musulmi, daga baya ya rinda koma kiristancinsa. To shi ya fara zuwa da maganar ƙadar, cewa babu wata ƙaddara, komai ka gani ya faru to a lokacin ya faru, shi ma Allah bai san zai faru ba, sai gani ya faru. Shi ya fara yin wannan. Sai wani da ake kira Ma'bad al-Juhani, shi ba mutumin Basra, a gurinsa ya ɗosani wannan aƙidar. Shi kuma ya raba wa wani daga cikin almajiransa Ghailan ad-Dimashqi, shi ma ya ɗosani wannan. To waɗannan ƙadariya da waɗanda kuma suka zo suka yarda da wani ɓangare na wannan aƙidar, duk da cewa sun tabbatar da ilimin Allah, sun tabbatar da rubutaccen abu a gurin Allah subhanahu wata'ala, amma kuma suna korewa Allah subhanahu wata'ala mashi'a a cikin ayyukan bayansa. Malam yana so ya faɗa mana ina ne matsalar, ina suka samu matsala har ta kai su ga wannan mummunar aƙida, ta ina suka samu matsala, menene ya jawo musu matsalar? Shine ya ce wa aslu bid'atihim kanat min ajzi uqulihim an al-iman bi qadari Allah wal iman bi amrihi wa nahyihi wa wa'dihi wa wa'idihi. Mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, wato da ya halicci halittu ya yi umarni, ya yi hani, ya ce ai kaza mai kyau ne, ai kaza baya da kyau, ku yi kaza da kaza da kaza da kaza aiki ne mai kyau, ku yi azumi, ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi hajji, wanda muna magana musulmi, ku yi gaskiya, ku yi amana, ku guji zalunci, ku guji cin amana, ku guji ƙarya, dai wasu abubuwa marasa kyau. Akwai umarni na kyawawan ayyuka, akwai kuma hani na munanan ayyuka. Allah ya yi wannan. Ya kuma ce duk wanda ya kyautata, ya yi abubuwa masu kyau da Allah ya ce a yi, ya zama mutumin kirki, mai gaskiya, mai amana, mai alkawari, to yana da sakamako da Ubangiji zai masa mai kyau na rahamarsa. Sannan ya tabbatar da cewa duk wanda ya yi mara kyau, ya yi abin da ya hana, ya yi ƙarya, ya ci amana, ya yi shirka, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya yi kaza, abubuwa marasa kyau, to akwai azabar Allah tana jiransa. Shine alwa'd wal wa'id. Allah ya yi umarni, ya yi hani, ya ce ayi kaza mai kyau, ayi bar kaza mara kyau. Sannan kuma ya yi alwa'du, in kai kaza ka bar kaza zai maka kyakkyawar sakamako. Ya yi alwa'id, in kai abu kaza ka bar umarninsa da ya yi umarni da shi ko ka aikata abin da ya hana, mutum yana da mummunan sakamako. Wannan shine alwa'id. To su suna cewa ta yaya za a yi a ce Allah subhanahu wataala ya bada umarni, ya yi hani, ya ce in ka bi umarninsa ka guji haninsa kana da sakamako, sannan in ka bi abin da ya hana, kai aikata abin da ya hana, ka bar abin da ya umarni, kana da mummunan sakamako, kuma a ce shi zai kaddara maka waɗannan abubuwan. Su suna ga abin ba zai haɗu ba. A ce shi zai kaddara maka ka yi aikin mai kyau, kuma shi zai kaddara abin da za ka yi mara kyau ma shi zai kaddara, kuma a hakan ya ce zai baka lada in ka yi mai kyau bayan shi ya kaddara maka. Wato ba kai kai da zaɓin kanka ba, da iradarka da zaɓinka, a'a shi ya kaddara maka kai, sai ce kuma zai biya ka akan abin da kaddara ka ci kawai, ko kuma abin da kai mara kyau shi ya kaddara maka kuma ya ce zai maka azaba. Ta yaya zai saka maka abin da ba da raɗin ka ba, ba da niyyar ka ba, haka kaddara ka ta zo ka aikata ya maka sakayya, abin da kuma kai mara kyau wanda shi ma ba zaɓin ka bane, kaddara ka ce, kuma ya ce zai maka azaba. Suka ce haza mumtani, hankalinsu ba zai ɗauka ba. Wannan shine tushen matsalarsu.